الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu ɗora karatu bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Ahzab kuma mun fara karatu a cikinta, mun karanci aya 3. Bai hita sosai ko? Mun yi karatun aya 3 daga cikin Suratul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 4 a cikin wannan sura. Idan ba a manta ba, wato tun harkon surat mun yi bayani cewa daga cikin abubuwan da sura ɗinnan take karantarwa akwai rusa gargajiya, al'adu na gargajiya da mayewa da shari'a, ɗabi'o'i ko kuma umarni na shari'ar musulunci. Kamin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa na jahiliya wanda mutane suka ɗaukai al'ada kamar addini, kuma sun riƙa shi riƙo na addini, sun riƙa shi bakin rai. To da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗannan al'adodin na jahiliya sai Allah ya ta rosa su da hukunce-hukunce na shari'a, rosawa ɗaya bayan ɗaya. To wannan surar da muke ciki, Suratul Ahzab, tana daga cikin abubuwa ko tana daga cikin surori waɗanda Allah ya saukar da ayoyi masu rosa waɗannan al'adodin na jahiliya. To don haka wato yau za mu shiga cikin waɗannan al'adodin inda Allah maɗaukakin sarki ce ma ja'alallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'alallahu, kuma Allah bai sanya ba, lirajulin ga namiji, min qalbaini, Allah bai sanya mai zuciya guda biyu ba, fi jawfihi, a cikin cikinsa. Al'ada Larabawa suna da itikadi akan cewa akwai wani mai zuciya biyu daga cikin mutane. Mun san zuciya ita ce an rayuwa, domin da zuciya ne ake fahimta, da zuciya ne ake ganewa. Kuma gaba ɗaya rayuwar mutum idan zuciya ta gyaru to rayuwa ta gyaru gaba ɗaya. Idan zuciya ta lalace ta ɓaci to duk jiki ya ɓaci. To cikin al'adodi na jahiliya akwai wani daga cikin waton wata ƙabila da ake ce ma Bani Fahar. Bani Fahar, wannan namiji ɗin yana cikin wanda ke yawo cikin Ƙuraishawa yana cewa shi Allah ya sanya mai zuciya biyu, zuciya biyu a gare shi. Yana cewa a aqilu bi kulli wahidin minhuma aflalu min aqali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa zuciyar ga biyu da Allah yabban, to ni ina fahimta, ina saurare da kowace. Yana yiwa ga in tana wannan tunane, waccan ta kama wannan tunane, ko ina an so sako ga zuciya, ita kuma waccan zuciya ta yi wanga aiki. Don haka ya ce shi gariyawar shi to ya yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi Muhammadu zuciya guda gare, to shi zuciya biyu gare. Kuma wannan aƙida yana ya don haka shi ya yi fahimta, ya yi ganewa bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma saboda lalurar jahiliya, sai jahilai na ɗauka ai gaskiya na, ai shi wani zuciya biyu gare. To Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin raddi game da maganar wannan mutum da kuma aƙidar da Laraba na tahi da ita ta jahiliya, cewa yana yiwa ya zan mutum yana da zuciya biyu. Shine Allah ya ce a'a, Allah bai sanya ma wani namiji zuciya biyu ba fi jauhi, a cikin ƙirji ne. Kowa zuciya guda Allah ya bashi, ba mai zuciya biyu. Zuciyar nan guda yana yiwa zuciyar wani ta hita wani, zuciyar da ta hita kowa wadda ta kowace tsoron Allah da bin hukunce-hukuncen Allah da kiyaye dokoki. Sannan zuciya ita ce ɗan adam. Idan Allah ya kyautata zuciyarka, to gaba ɗaya zuciyarka za ta zama, jikinka zai zama kyakkyawa. Idan Allah ya ɓanna zuciyarka, shaidan ya mallaki zuciyarka, to gaba ɗaya zuciyarka za ta santa shaidan. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya mai zuciya guda kamar yadda ya sanya ma kowa zuciya. Sannan Allah ya kyautata zuciya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun yana yaro. Jibril, mala'ika Jibril ya zo ya ɗebi zuciya ta, ya wanke ta, an cusa mata haske, ba abin da ke cikin zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai alkhairi da rahama da jin ƙai. Don haka wagga al'ada da wagga aƙida ta cewa mutum na da zuciya biyu, to ba gaskiya ba ce. Allah ya rusa wannan. Na biyu, Allah ya ce wa ma ja'ala azwajukum, kuma Allah bai sanya matattakin aurenku ba, waɗannan da kuke aure da su, allati tuzahiruna min hunna, waɗannan da kuke zihari da su, kuke kamanta su da mahaifanku, min hunna, daga cikin su, ummahatikum, Allah bai sanya su su zama uwayenku ba. Wagga wata al'ada ce wadda ake yi lokacin jahiliya, wanda mutum na iya kwatanta mata ta da mahaihiya ta, ya ce in ya kwanda ita kamar ya kwanda mahaihiya ta, ko in ya shahi bayanta kamar ya shahi bayan mahaihiya ta, ko ta haramta garai kamar yadda mahaihiya ta ta haramta garai. Ya ce ma mata ta in ya kwanda ita kamar ya kwanda mahaihiya ta, ta zan mahai. To lokacin jahiliya, da zaran mutum ya ce ma matar shi haka, to da nan ta za haramun gare shi, bai zan saki ba. Sannan kuma ta zan haramun gare, za ta zanna walakance, za ta kasance baina baina, ba ta ga wancan miji, kuma wanga mijin ta ya nisance ta. In ɗiya gare ta za su walakanta, ita ma kanta za ta walakanta. Sannan kuma ta zan kamar uwa ta ga jahiliya, duk abin da zai bai da uwa ta to bai da ita ma. In mutuwa ya, duk abin da a haƙƙin uwa ta ko siffar uwa ta ya dawo gare ta. To sai Allah ya saukar da wannan hukuncin cewa matar da kuke yin zihari da su, ma'ana kuke siffantawa da mahiyanku, to ba uwayenku ba ne. Dalilin wannan shi kuma ya faru a can cikin Suratul Mujadila, inda wata mata da ake ce Haulatu bintu Sa'alaba. Ita Haula, ita mijinta yawa zihari da ita, ya ce in ya kwanda ita kamar ya kwanda mahaihiyar shi, ko bayanta ya haranta gare shi kama a abin nan, in ya shahe ta kamar ya shahe mahiyarsa. Sai ta zo ta gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana neman fatawa cewa mijinta ya mata zihari. Na daidai, in tabbashi ta tahi zuwa neman wani aure ko ta hita wuri ne, to ɗiyan gada za ta bari za su walakanta in tabbat ɗiyanta. Sannan in ta zanna haka da shi, matsayin ya riga ya haramta gare ta ta zanna haka nan, to.
To ɗiyan za su walakanta, in kuma tabbas su za su ji yunwa, ma'ana duk dai za su haɗa cikin walakanci. Shin akwai gyara ga wannan? Lokacin ba a saukar da wannan ayar ba, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce to a Ubangiji na bai saukar min wani hukunci ba game da wannan al'ada ta yake yi hankuri. Sai ta koma. Bayan ta koma, damuwa na ishe ta, ta zo ta ce ya Rasulullahi, ina sake fatawa, wannan fatawar da ni adiba a gani, yanzu zan zanna walakance. Na daidai ɗiyan ganau za su walakanta, barin su za su ji yunwa su walakanta, zama da su kuma ba tare da mijin ga ya nisance ni za su walakanta, sannan ni kaina zan walakanta. Manzo Allah ce ta hiki hankuri, wata aya Allah bai saukan min wani hukunci wanda zan ce ga hukunci game da wannan matsalar ba. Ta koma. A'a, bayan ta koma an hakwan kuma ta koma dawowa, ya manzon Allah, ina neman fatawa game da wannan halin da ni rayuwa ta shiga. To shine sai Allah ya saukar da ayar Qur'ani, aka aiku mala'ika Jibrilu alaihi salam da wahayi game da fata wannan matar. Shine Allah ya ce qasami Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
Na'am.
Wallahu yasma'u tahawurakuma.
Na'am.
Inna Allah sami'un basir.
Allah ya ce qad sami Allahu allati qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya saurari, ya jiya qawlan lati, maganan matan nan da tujadiluka fi zawjiha, wadda take zuwa tana konkomo maka fi zawjiha game da hukuncin mijinta. Tujadiluka ɗin ai turaji'uka, tana zuwa tana dawowa tana kwankoma da bayani fi zawjiha game da hukuncin mijinta. Wa tashtaki ila Allah, tana kai kuka ga Allah, tana ta roƙon Allah, Allah ka bani mahita ga matsalar da ni shiga. Ashe in ta zo ta yi mafatawa sai ta koma gida ta tadda hannu ta roƙi Allah. Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara ga Allah, tana kai kukanta da Allah, Allah ya mata mahita. Wallahu To Allah yasma'u, yana jin tahawurakuma, musanyen maganganun ku, kwankoma wa ku na ta taho ka saurare ta, ta koma ta koma dawa.
yasma'u tahawur.
Allah na jin duk abin da kuke yi. Wallahu sami'un, inna Allah sami'ul basir. Lalle Allah mai ji ne ga duk abin da ake faɗa, basir sannan mai gani ne ga abin da ake aikatawa. Allah ya ji ku kuma ya gane ku. To kaga wannan shi a dalilin saukar wannan ayata, wannan hujja ko wannan hukunci na zihari game da wannan matar. Kamin mu kai can, ayar da Allah mai karanta mana ta Suratul Mujadala, akwai abin da za mu cinta mu fahimta. Na ɗaya, dibo matar ga ta zo majalisar Annabi ta yi fatawa, an ka gaya mata ta koma, kuma ta koma da ta iske manzon Allah ta yi fatawa, kuma an ka faɗa mata ta koma, kuma jibi ta dawo. Me zai bamu? Yana nuna muna majalisar Annabi Muhammad sallallahu majalisa ce wadda ake saurarin jama'a, kuma wadda talaka na iya shiga yadda mai hali da mai mulki ke iya shiga. Kai da jin wannan mata ai ka san talaka ce, tun daga abin da take jin shakka, miskiniya ce, amma ta samu damar isa wajen Annabi Muhammad sallallahu ta kai kokinta na ɗai, kuma ta koma dawowa. To yanzu ka auna in irin yanzu na da irin mu, ta zo yau gobe an haɗa mata, mi za a yi? Tsawace ta za a yi, a ci mata mutunci, a ce shinke ba ke ta ki dawo jiya ba,
ki taho jiya,
ki taho wurin sarki ki haɗi a cece ni ta, to mi kawo ki yau? Kila ma in akwai wani dogari mai bulala ana iya cewa a ba ta kashi. To amma dibi irin sauƙi da sassacci na saurarin jama'a. Kaga wannan yana nuna cewa idan Allah ya ba mutum shugabanci, to ya buɗe ƙofa, ya sassata gai ya kulle gaba ɗaya, yadda talaka da mai hali da mai mulki da kowa ke iya samun dama ya kai koke ne. Domin in an naɗa ka sarki ko Ko an naɗa ka ciyaman na local government ko gwamna ko mi, duk haƙƙin jama'a ne da lalurorinsu da mushkilolinsu an ka ce an aza ka saurare su kuma ka yi iyakacin ƙoƙarinka. Wani ƙila wani ƙauye ɓarayi na dame su, wasu rashin ruwa ne suke son a ba su shawara, wasu wata rigima ce ta faɗa tsakankaninsu ko tsakanin miji da mata. To duk da in wannan damuwa, duk inda wa za a inda a wanda Allah ya jibinta suwa ga al'amarin musulmi, shi za a kai makoki. Don haka da zara an baka wani mukami na irin wannan matsayin, to ka sani kai an aza ka ne domin ka saurari jama'a, sannan kuma ka yi musu adalci, sannan ka sassata musu. To shine bayan Allah ya faɗi wannan aya, sai Allah ya saukar da hukuncin ga yadda za a yi game da ita. Allah ya ce wallazina
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Na'am.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور.
Allah ya ce alladina, waɗannan da yuzahiruna suke yin zihari, minkun, daga cikin ku ya ku mazaizai, masu cewa in sun kwanda matarsu kamar sun kwanda mahaihiyarsu, ko in sun taɓa bayanta sun taɓa bayan mahaihiyarsu ta hanyar shawa, ma'ana in sun yi shawa da ita kamar sun yi shawa da mahaihiyarsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce to waɗannan da ke yin haka daga cikin ku ya ku al'umman musulmi, To su sani Allah ya rosa wannan al'ada, gargajiya ce, jahiliya ce.
ما هن أمهاتهم.
Ma hunna ummahatihin, matattakin nan nasu da sun kawa zihari ba su tabbata sun zama uwayensu ba, ba uwayensu ba ne. Allah ce in ummahatihin, waɗanda kan a uwayensu kawai, illa la'i wala nahun, sai waɗannan da na haihe su da tsatsonsu.
إلا اللائي
Mahaihiyarka ita ce wadda ta yi naƙuda ta haihe ka. Uwayensu ba su zamo sai waɗannan da na haihe su suka gurhana suka haihe su da tsatsinsu, to su ne uwayensu na haƙiƙa ne.
وإنهم ليقولون
Allah ce wa'innahum, lalle su masu haɗin wagga magana, la yaquluna munkaran Min alqawl, suna haɗin magana wadda ta saba ma shari'a, magana ta abinki, min alqawl, magana su abinki ne, ma'ana al'amari ne na jahiliya, ba na musulunci ba ne.
من القول.
Wazuran, kuma suna haɗin magana ƙirƙira ƙarya, ƙerin ƙarya ne, ƙarya ta sun haƙago sun ka ce matan nan sun zan uwayensu, ba uwayensu ba ne, in ji Allah.
وإن الله لعفو غفور.
Kuma ku sani wa inna Allah, amma kuma lalle Allah, la'afuwun, mai afuwa ne, ma'ana mai rangwame ne, gafur, sannan mai gafara ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Na'am. Allah ya ce to ga hukunci.
ذلكم توعظون به.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce walladina, kuma waɗannan da yuzahiruna, suke yin zihari, ma'ana suke kamanta matansu da mahaifansu, waɗanda ke yin wannan aiki daga cinku ya ku al'ummar musulmi, to ga hukuncinsu.
ثم يعودون
Summa ya'uduna lima qalu, sannan su dawo suna neman gyara ga magana ga da sun ka faɗa. Sun yi ɓanna, sun haɗi magana wadda a ta ƙarya, to masu neman mi a gyara, to ga gyara. Kamar wannan mata ta dawo tana neman mi a gyara, sai Allah ya ce to ga gyara. Summa ya'uduna lima qalu, sa'annan su dawo suna neman gyara ga abin da sun ka faɗa. Allah ya ce to ga hukunci.
فتحرير رقبة.
Allah ya ce fatahariru raqaba, to a yanta abin nan kuyanga, kuma kuyanga ɗin nan wadda take mumina. Fatahariru raqaba, hukunci na ɗaya shine ɗiyauta kuyanga. Wanda ya haka to boya ya saita ya yanta ta, in ma wato yana da ita ya yanta ta, shi a hukunci. Allah ce zalikum min qabla an yatamasa, amma yanta kuyanga ɗin nan yana zamowa kamin an yatamasa, ya haɗu da iyalin ga, ma'ana kamin ya sadu da mata ta yi.
من قبل أن
Kamin ya koma ya yi jima'i da ita, to sai ya yanta waton kuyanga. Allah ya ce zalikun tu azuna bihi. Wannan Allah ya nemi muku wa'azi ne da shi. Allah ya nemi muku wa'azi.
Wallahu bima ta'maluna khabir.
Allah wato masani ne da abin da kuke aikatawa. Shi a hukunci na ɗaya. To Allah bai tsaya nan ba, sai ya ƙara ba da zaɓi. Allah ya ce
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Allah ya ce wa mallan yajid, wanda bai samu kuyanga ba wanda zai yanta, kamar ga irin zamanin ga namu, kuyanga tana da wuya. Shine saka ga Alqur'ani sai ya za littahi na mai tafiya da kowane zamani. Inda an ce wanda ya haka sai boya zai yanta, to a yau Sakkwato wanda wannan bala'i ko wannan kaddara ta cimma, to ina kuyanga? Babu. Saboda malamai sun yi fatawa na sunna cewa zamanin gana mu babu bayi tun sadda tura na ci mu. Da sun ka ci mu sun ka ce to sun yanta kowa, sun hana bauta. Amma akwai ta rubuce ga shari'a, littahi akwai ta, amma ba a zamowa bawa sai an bi dalili na shari'a. Dalilin bauta ko yana samu asali daga jihadi ko kuma haihuwa, duk ana iya samun bayi. To tun daga yaƙin da an kai da Turai, wannan jihadi na sharuɗa wanda aka yi tsakanin musulmi da kahiri ba a saki ne ƙasar gaba. Sannan kuma da wanda abbawan da wanda a ɗawan can zamanin duk sun ci kowa, kowa zan bawa. Sun ka ce yanzu sun soke bauta, kowa ta yi ɗana. To bayan shi an koma yin wani? Ba a koma yi ba. To yanzu sai ka biɗi abin nan kuyanga ka rasa ta. Mahuciya ana cinikin bayi ai kaza kaza. To har an samu boya mace an sau, to ina namiji? Don ka'ida na a sai da mace a sai da namiji. Saboda haka ga Qur'ani yana tafiya da kowane zamani. Abinda muke son nan maudu'in mu fahimta, wato yana yiwa a shiga wani karni ko a zo wani sadda ɓoye ta wuya. Shine sa Qur'ani zai tafi da kowane karni. Allah ya ce fa mallan yajid, Wanda bai samu koyan ga wanda zai yanta ba, fasiyamu shaharaini, to yayi azumin wata guda biyu jere, mutatabi aini jere wata biyu, sai ya yi azumin wata biyu gaba ɗaya jere.
Fasiyamu shahr.
Shi ma min qabl an ya tamasa, kamin ya yi jima'i da ita, ma'ana kamin ya shahe ta, shine jima'i. Sai ya azumin wata biyu. Hukunci na biyu kenan. To ba shi ɗaya ba, Allah ya ƙara ba da na uku zaɓi.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Na'am.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله.
Na'am.
وللكافرين عذاب أليم.
Allah ya ce wa mallan yajid, wa mallan yastadi, wa mallan yastadi, wanda bai iya azumin waton jere wata biyu, yana yiwuwa kuma saboda kila a ce kana da rashin lahiya, ulcer, ko kana da wata kasa da wani rauni, baka iya azumi rayuwarka wata biyu jere, baka ci ba baka sha ba, kana azumi wata biyu jere.
Wa man lam
Diba ko Ramadana, Allah ramma, ko da aka kai ƙarshe sai haga da zuha har dai in ya to cikin bazara. To sai Allah ya ce to wanda bai samu ikon, bai da ikon yin azumin gajere wata biyu, fa am 60 miskina, to ya ciyar da miskini 60. Kowane miskini ya ci da su cisuwa miskini 60, ya ba kowa mudu da abin da haƙwasai da abin gyara ne, miskini 60. To wannan shine ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen uku. Allah ya ce mina na zalika.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله.
Allah ya ce Allah ya yi muku wannan sauƙi, kuma Allah ya sassata muku wannan shari'a wata bisa ga wata, ya sassata muku, ya sauƙa muku, saboda mi? Litu'minu billahi, domin ku ƙara yin imani da Allah, wa rasuli, ku ƙara yin imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وتلك حدود الله.
Allah ya ce wa tilka hududullahi, waɗannan dokoki da an ka shata dokoki ne, iyakoki ne na Allah.
وللكافرين عذاب أليم.
Saboda haka su kafirai da na kauce ma dokokin Allah, ba su yi imani da Allah ba, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su ranar tashin alkiyama. To waɗannan ayoyin da wannan hukunci shi ake ce mazihari. To shi na cikin nan karatunmu wadda Allah mai karanta mana wannan ayoyi, Inda Allah yake rosa waɗanga al'adodi shine Allah ya ce wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matattakinku na aure ba, allati waɗannan da tuzahiruna kuke yin zihari minhunna gare su, mana kuke kamanta su da mahayyinku, abin nan ummahatukum, Allah bai sanya ku su zamo uwayenku ba na haƙiƙa ne, ba su ne uwayenku ba. Uwayenku kan waɗannan da na haihe ku su ne uwayenku. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma ja'ala
وما جعل أدعياءكم أبناءكم.
Na'am.
ذلكم قولكم بأفواهكم. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah ya ce wa ma ja'ala, sannan al'ada can mun ji ta farko ko wadda Allah ya ambata ta zuciya guda biyu, sannan an ka dawo ga maganar zihari, Allah ya rosa waɗannan al'adodi, an tabbatar da shari'a. To sai na uku Allah ya ce wa ma ja'ala, kuma Allah bai sanya adiya ukum ko adiya akum, Allah bai sanya waton yaranku ba waɗanda kuke wa tabanni, ku ce kun mai da su ‘ya'ya, yaranku da kun mai su ɗiyanku, Allah bai sanya su ba abna akum ‘ya'yanku. A lokacin jahiliya akwai wani abu da ke faruwa. Idan kana da ɗa, kana da yaron gida wanda ka ji shi ya ka ji shi ya kai ga jikinka, ka aminta da shi, sai ka ce na mai da kai ɗana, yau na yi mata banni, ma'ana ka zan ɗana. To lokacin jahiliya in kawa mutum haka, to ya zan kamar ɗanka na tsatsonka. In kan mutu da ɗanka ka gadonka, haka ya gadonka, duk haƙƙin da ya ɗan ɗanka to ya zan iri ne. Yadda baka auren matarka ta tsatson ɗan ɗanka na tsatso, shi ma baka auren mata ta yi. Idan ya saki mata baka aura, don ya zan ɗan ɗanka na tsatso. Dukiyarka gado ya shiga tsakaninku, komi dai haƙƙin ɗa ya shiga tsakaninku. A lokacin jahiliya haka ake. To sai Allah ya niyya rosa wagga al'ada kuma ta gargajiya. Allah ya ce to wa ma ja'ala, kuma Allah bai sanya adiya akum, wato ‘ya'yanku, yaran gidanku waɗanda kuka wata banni, abna akun, Allah bai sanya su su zamo waton ‘ya'yanku ba, waɗannan da kun wata banni kun ka ce sun zama ‘ya'yanku, to Allah bai sanya su su zamo ɗiyanku ba. Allah maɗaukakin sarki ce zalikum, wannan magana na cewa ‘ya'yanku wato ɗiyanku ko yaranku da kun mai suwa ‘ya'yanku sun zama ɗiyanku, Allah ce a'a, wannan magana ce wadda kuke faɗa wato bi afwahikum, da bakunanku, magana ce ta bakunanku ba ta shari'a ba ce. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan maganganun fatun bakinku ne, in ji Allah, ba shari'a ba ce, magana fatun bakunanku ne. Wallahu ya ƙulul haƙƙa, shi kuma Allah shi ke faɗin gaskiya, magana Allah ita ce tabbatatta, kuma Allah shi ke faɗin gaskiya, gaskiya ta tabbata. Wa huwa ya hadis sabila, kuma Allah shi ke shirye suwa'i ga tafarki na ƙwarai. Insha Allah. Wa huwa ya hadis sabila, kuma Allah shine mai shirye suwa bisa ga tafarki na gaskiya. Don haka wannan magana na cewa idan ka ce ma wato yaronka ya zama ɗanka na tsatso, to wannan magana ba gaskiya ba ce. Ita ma wanda ɗanka wanda ka haifa ɗanka na tsatso, to shine ɗanka na haƙiƙa ne. Wancan ba ɗanka ba ne, bai zamo ɗanka ba ga shari'a. Kamar yadda hadisi ya gabata, wato ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma babansa Umar Waton shi ma sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kenan sahabi dan sahabi. Ya ce ma kunna nad'u Zaid bin Harisa, waton ba mu kasance sa ba, waton min qabl, gabanin sauka ga aya, illa Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana da wani yaro wanda ake ce ma Zaidu, wanda wannan Zaidu ɗin nan ya shaƙu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kai ko bayan gari manzo Allah zai hita, Zaidu ne zai riƙa mai shantali wanda zai hita. Duk inda ka sami manzo Allah, to Zaidu yana baya gare shi, yana cikin kud da kud cikin yaran gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce, "Zaidu, ka zan ɗana." Kamin saukar da wannan aya, Annabi ya mai tabanni, ya mai sai ɗa. Don haka duk sahabbai da kowa sai a ce Zaidu bin Muhammad, Zaidu ɗan ɗan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Abdullahi bin Umar ya ce kame a saukar da wannan ayat, mu ba musamman baban Zaidu ba, illa mu ce mai Zaidu bin Muhammad, Zaidu ɗan ɗan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi ya samu matsayi har ya kai ga ɗan ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi saboda kusanta ta da shakuwa ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce saboda shi Zaidu ɗin nan maulahu ne, wato da bawan Annabi ne, sai Annabi ya yanta shi ya zan ɗa, kuma da ya yanta shi kuma sai mai tabanni, kuma ya mai sai ɗanai bayan yana yantaccen bawa ne. Shi ma wata daraja ce. Bawa ne wanda ya yanta ana ce mai maula ni'ima, maula Annabi sallallahu, Annabi ne an maula ni'ima nashi, shi mai ni'ima. To bata tsaya nan ba, don ɗan shako shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya yi mai tabanni, ya ce kuma ya zama ɗanai. To da haka sai gaba ɗaya sahabbai da kowa ana cewa Zaidu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai da wannan ayat ta sauka, to lokacin da wannan ayat ta sauka, to da nan sai su haka mu kira mishi Zaidu bin Harisa, domin baban shi ana ce mai Harisa. Muslim ya hidda wannan hadisi cikin ruwaya da yiwu, hadisi na 4762. Allah maɗaukakin sarki ya ce, to tunda Allah ya ce waɗannan da hunka ce ‘ya'ya ba su ne ‘ya'yanku ba, sai Allah hidda hukunci. Allah ya ce ud'uhum.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Na'am.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Na'am.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum, ku kire su, ku kire sunan nakinsu, li'aba'ihin, da sunan nakin ubannansu. Ku kire su da sunan nakin ubannansu. Kaga daga nan madadin a ce Zaidu bin Muhammad, sai aka ce Zaidu bin Haritha. Kaga an canza. To sai Allah ya ce a waccan al'ada ku batta, kowa a kire shi da sunan ubanai, ubanai namiji. Kaga nan an ka samu nassin a kire mutum da sunan babanai. Li'aba'ihin, ba a ce li'ummahatihim ba, li'aba'ihin, a kire kowa da sunan ubanai, wane dan dan wane. Alhafiz, aka ce kowa a kire da sunan babanai, in ji Allah. To yana yiwa ba a san sunan baban mutum ba.
هو أقسط عند
Allah ce huwa aqsatu indallahi, shine gaskiya adalci a wurin Allah, shine hizamowa gaskiya adalci indallahi a wurin Allah. Kowa a kire da sunan ubanai shine adalci a wurin Allah. Ka yi adalci, shi ɗan kayi mai adalci, uban kayi mai adalci, Allah kayi mai adalci. A ƙasar indallahi, wani ɗan ɗan wani, Ɗan ɗan nan kayi mai adalci don ka danganta shi ga inda ya hito. Uban kayi mai adalci don ka danganta ɗan ɗane ga inda ya hito. A kawa Allah adalci don Allah ya ba da ɗan ɗan nan tsakanin wannan da wannan. A ƙasar inda Allahi shi adalci a wurin Allah, in ji Allah maɗaukakin sarki.
In lam ta'lamu.
Allah ya ce fa illan ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san uwayensu ba maza, ba ku san uwayensu ba, fa ikhwanukum fid din, to yan uwanku ne na addini. Wani dan uwa wani, sai ka ce dan uwa wani, wani dan uwa na addini, yan uwanku ne na addini. Wa mawalikum, sannan kuma yantattun bayanku ne waɗannan da kun ka ce kuna suna bayanku, kun ka ce kun yanta su, to su ku ne na yi musu ni'ima, ku ne maula ni'ima ɗinsu, mawalikun. Sai a ce ana iya cewa a Umar maula Abubakar, Abubakar shi adda Umar, sai yanta Umar, sai a ce Umar maula Abubakar, to wannan babu laihi. Kuma a ce Umar wanda Abubakar yawa ni'ima, ma'ana ya yanta shi, maula kenan, maula ni'ima, to babu laihi a cikin mutum kuma da wannan sunan wa mawalikun, maula ni'ima ku ne. Amma a ce ‘'ya'yanku, to ba ta yi ba, in ji Allah. ‘Ya'yanku kan su ne waɗannan na tsatsonku, wa mawalikum.
Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum.
Allah ce amma ku saurara, walaisa alaikum junahun, babu laihi a kanku, fi ma akhta'tum bihi, a cikin abin da kun kai kuskure wajen haɗi, kun kai kuskure, Allah bai kama ku da abin da kun kai kuskure. Walakin sai dai Allah yana kama ku ma ta'ammadat qulubukum, abin da zukatanku sun kai da gangan, sun kai da gangan, sun sani suka riya haka nan da gangan, sun ka rubuta, sun hakaranta, ko ɗa ya canza sunan uba ne ya sa wani da gangan, ko uba ya canza da gangan, to ma ta'ammada qulubukum, abin da zukatanku sun kai da ganganci, sun kai cikin sani da yarda da istida'a, to shi kan Allah zai kama ku da shi. Amma ku sani, wa kana Allahu, kuma haƙiƙa Allah ya kasance gafuran, Allah ya kasance mai gafara, rahiman, mai jin ƙai. Ma'ana Allah yana gafara ga abin da kun ka faɗi da kuskure, kun kai bisa ga kuskure, duk abin da kun kai bisa kuskure Allah ya gafarta muku shi. Sannan rahiman, Allah mai jin ƙai ne bisa ga ya yahe muku wannan abin da kuka aikata. Saboda haka daga nan aka shahe wannan wato al'ada ta uku ta kiran mutum ya sa mai sunan wato wani mahaihi wanda ba mahaihi ne ba. Akwai hadisin da aka rawaito daga Aisha, Allah da aikinta, ta ce wato Allah da aikinta daga ta ce wato Huzaifa, wato akwai wani sahabi da ake ce ma Huzaifa bin Utuba bin Rabi'a, yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda na halarci yaƙin Badar. To sai ya zan sai ya tabanna wato ga wani bawansa ko yaronsa wanda ake ce Salim. Na bawan shi ne ya yanta kuma ya zan yaro ne, ana ce mai Salim. Sai da nan sai ya ce to ya mai sai ɗanai. Bayan ya mai sai ɗanai kuma sai ya nema mai auren ɗiyawa ne ko ƙane ne amin shi wadda ake ce Mahindatu bintu Walid bin Utuba. Shi Walid ɗin nan wato a ɗan uwan wato Huzaifa ne, ubansu guda, amin shi ne ko kuma in ce shaƙiƙinsa. To da ya neman mai auren wato ɗiyatai wato ga Hindu wadda ake ce mai Hindu, sai neman Masalim ɗin ga nashi auren Hindu ya uwa ta da ya ɗan uwa ne kenan. Da ya nemi wannan auren an ka aurar dan mai, kuma dukkansu ba su cikin muhajirin, suna cikin wato mutanen Madina. To wannan abin ya faru, Na bisa ga tsari irin nasu can na al'ada. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayat domin rosa irin waccan al'ada ta jahiliya, kamar yadda mun ka faɗa yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawa Zaidu wato bin Harisa, kamar yadda za mu ji shi ma wani hukunci cikin wagga surar da muke karatu can gaba, tsakanin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Zaidu, wani abu wanda zai koma faruwa na rosa wagga al'adar da muke magana ta tabanni. Sannan wato an samu hadisi wanda Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu, Allah da aikinsa, ya ce duk wanda ya kirai wani da sunan baba ne, ya danganta shi ga baba ne, alhali ya san wannan mutum da ya ce ma uba ne ba uba ne na ba, manzon Allah ya ce hurimat alaihi janna, an haranta mai shiga aljanna. Wanda ya hidda uba ne cikin nasaba ta yi, ya danganta kai ne ga wani, ya ce shi ya uba ne, alhali ya san ba uba ne na ba, ya soke sunan uba ne, to wannan an haramta mishi shiga aljanna. Allah ya kare mu. Sannan bayan wannan akwai wani hadisi wanda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ruwaito, yana cewa duk wanda ya danganta nasaba ta zuwa ga wani uba ne, ya ɗo nasaba ta yi mada ya ce ni wani ɗan ɗan wani ɗan ɗan wani, sai ce wani, sai hidda uba ne ce ɗan ɗan wani, kila ya ga wancan ya hi daraja ko sarauta ko wani matsayi ko wani jahi, ya ga baba ne kila talaka ne ba hitacce ba ne, bari ya hidda baba ne, sai ya ɗo wani ya ba da wani uba matsayin uba ne. To wanda ya haka, in ji wato Ali bin Abi Talib, ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya ɗo nasaba ta yi ya danganta ga wani uba ne, alhali ya san ba uba ne na ba, ya danganta ya ce shi ya uba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaihi la'anatullahi, Allah ya la'anci wannan mutum wanda ya walakanta uba ne, ya ƙi yarda da uba ne, shi uba ne, ya ɗauko wani uba ya danganta kai ne gare shi, ya hidda uba ne, alhali ya san ba uba ne ba ne, don kawai ya samu wani matsayi ko ya samu wani girma ko wata daraja. Alaihi la'anatullahi, Allah ya la'ani wannan mutum, wal mala'ika da mutane. Manzo Allah ya ce wan nasu ajma'i, da mutane gaba ɗaya. To ko mutane sun samai albarka da mala'iku, Allah ya la'ane, ai an gama. Don haka da zarar Allah ya la'ane ka, to mala'iku sun biyo, mutane sun biyo. Saboda haka ba ya halasta mutum ya danganta nasaba ta ga wani uba wanda ba nasa ba, bisa ga waɗannan hujjojin duk da muka karanto. Saboda haka amma babu laihi cewa baba na girmamawa, kamar misali kaga wani dattijo ya yi warin babanka wani abu, ka ce baba don Allah bari in wuce, ko baba an huka za, to irin wannan babu. Ko kuma ka ce ma wani ɗan ɗana ɗana bari in wuce, to duk wannan babu. Ko ɗana yi min kaza, wannan babu laihi gare shi. Domin mi? Wato kamar yadda Anas bin Malik ya faɗa cewa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya taɓa ce mai ya ɗana. Don haka irin wannan wanda ba itikadi ba, ka faɗi haka don karamawa, to wannan babu laihi ga shari'a. Amma dai aƙida ka ƙudurta ka soke baban haka ce wani abbabanka, to shine musulunci ya hana. Irin haka zaka ce don Allah baba jaye ka, to wannan kalima ba ta da lahi, kamar yadda Zaidu bin, kamar yadda Anas bin Malik ya hidda wannan hadisi. Ya al'ummar musulmi, ayoyin ga guda biyu da mun karanta, akwai abubuwan da ya kamata mu tsaya mu fahimta cikinsu. Sun ba da saƙonni da yawa. Na ɗaya daga cikin saƙonnin da ya kamata waton mu diba cikin waɗannan ayoyin, wato na ɗaya shine wanda ya zihari da matatai, ya ce ta zan kamar mahaihiya tai, to bisa ga shari'ar musulunci ba ta zama uwa tai ba. Ya haɗi ɗaya na da baki ne, ba uwa tai ta ba. Uwa tai kan ita ce wadda ta haihuwai. Sannan na biyu, wato haramcin zihari. Gada mutum ya yarda ya yi zihari haramun ne. Ka kamanta matarka da mahaihiyarka, ko ka ce in hakon da ita kamar kakon da ita, yana nuna haramcin yin wannan aikin nan. Sannan na biyu daga cikin abin da muke da rastuwa game da waɗannan ayoyin, Shine kiran mutane da sunan ubannansu, ubannansu maza. A kire mutum da sunan babanai, wani ɗan ɗan wani, wani ɗan ɗan wani, ba da mata ba. Ga a ce wani ɗan wance, musulunci bai ba da wannan saƙon ba. Wani ɗanwa ɗan wani. Na uku kenan. Sannan na huɗu, abinda za mu ƙara samun haske a kai, duk wata magana wadda ba magana Allah ba, wadda ta saba magana Allah, ta zan ƙarya. Magana Allah ita ce gaskiya. Duk magana ta saba magana Allah to ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Sannan na biyar daga cikin abubuwan da za mu waton fa'idantu cikin wannan sura shine waton mai da al'amari zuwa ga Allah domin samun tausasawa da gafara. Wanda ya yi wani abu da kuskure, ba da gangan ba ko minana, to Allah gafara ya kai. Allah yana gyahe ma mutane abubuwan da sun kai cikin kuskure. Sannan na shidda daga cikin abubuwan da za mu fa'idantuwa, cewa dai ita hanyar gaskiya guda ce. Hanyar nan ta gaskiya ita ce ta shari'a. Hanyar gargajiya da al'ada, matsawar ba shari'a da tabbatar da ita ba ta zama shari'a, to ba gaskiya ba ce. Sannan na bakwai wato shine wajabcin kiyaye nasaba. Nasaba, wajabcin kiyaye nasaba. Mi an nasaba? Wani ɗan ɗan wani, wani ɗan ɗan wani. Ya za a kiyaye nasaba? Shine ta hanyar aure. Ta hanyar aure nan na za a samu wane ɗan wane ɗan ɗan wane jikan wane, wane ɗan ɗan wane, ta hanyar aure. To wajibi ne mu kiyaye nasabanmu, ma'ana mu yi aure, mu aurar da 'ya'yanmu, ko mu kare kanmu, mu kare 'ya'yanmu ga abin da zai yanke nasaba. Misali, wanda bai da uba na haƙiƙani wanda an ka ɗaura aure, idan za a ce ne, ya za a ce mai? Tunda an ce ko a kire da sunan uba ne, mi muka ce irin ne na muka ce mashege liman, Allah ya kare mu. To ba a cewa ni shege, ko yana yiwa a ce? To an ce a kire da babanai, ud'uhum li'aba'ihim. Kaga wannan aikin tana nuna wajabcin kare nasaba. Mutum ya yi tsaye ya roƙi Allah, idan Allah ya bashi ‘ya'ya mata da shi kan shi, ya kare nasaba ta yi. Saboda haka Larabawa cikin al'adarsu ta jahiliya, wai dalilin na sa suke yanke, suke kashe ɗiyansu mata su turbuɗe, wai don ga su kasa samun nasaba. Saboda mutum shi Laraba suna da ilmin nasabi, kana iya tsayawa bainar jama'a ka ce ana fulanu binu fulanu binu fulanu binu fulanu binu fulan, haka kai ga mutum 50 ko 100, ka ce ni awwa ne dan dan wani dan dan wani dan dan wani. Laraba na da wannan ilimi kamin tawon musulunci, jahiliya suna alfahari da wannan ilimi. Haka ga mutum ya kai ga mutum 100 ko 50 ko 30, wane ya haihi wani, wane ya haihi wani. Mu muna da wannan ƙarancin ilimi cikin al'adarmu. Don yanzu in ka tara mutane da yawa, in ka ce mutum ya huɗu kaka ne na biyat, sai ka samu yan kaɗan ka hudun na biyat. Balle mai hudun ka ce a kawo 10 ko 20, sai ka samu yan kaɗan. Da zaran kaka ya wuce an mance da shi, wancan an mance da shi. To su Laraba suna da al'ada kiyaye nasaba. Ni na wani dan dan wani, shi ko wani dan dan wani, wani dan dan wani, wani dan dan wani. To wannan dai sura, ayoyin da muka karanta, wato daga cikin abin da za mu fa'idantu akwai kiyaye nasaba. Saboda mi? Allah ya ce a kirai mutane da sunan uwayensu maza. To in ba a kiyaye nasaba ba, kaga an samu gacci, sai dai a ce wani dan uwa ko don an danganta shi ga wani uba, kuma kaga an saba ma shari'a. Sai na gaba, sannan yana nuna halaccin yan uwantaka ta addini. Allah ya ce fa illan ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fi dini, yan uwa na addini. Kaga akwai yan uwantaka ta addini. Ko baka san sunan mutum ba, sai ka ce mai dan uwa. Inda musulmi ne dan uwanka, dan uwa ne na addini. Wane dan uwa ko wane dan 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 uwa, fa ikhwanukum fi din, yan uwantaka ta addini nan ta ba da nasaba. Sannan kuma ƙarshe Allah waton yana bayyana mana irin gafara ta da jin kai ne gare mu, na cewa duk abin da mun kai ba da gangan ba, to Allah zai gafarta muna.
Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wannan shine na tara daga cikin abubuwan da muke iya fa'idantuwa cikin waɗannan surori. Kuma ina ganin lokaci ya riga ya yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure, Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu karatun da ba mu sani ba, wanda mun ka sani, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Akwai tambaya ko guda? Ta don na ga wani.